Ɗakin da aka rufe wannan taliki ba shi da ko da shimfiɗar kwanciya, ga shirgi iri-iri da kuma shara, ga kuma wani irin wari da ɗakin yake, wanda bisa ga dukkanin alamu a ciki Ibrahim Lawan yake fitsari da ba haya. A nan ne da 'yan sanda suka ce an rufe shi tsawon shekaru 15 ba tare da fita ba. Malam Bello Da'usheka shine mai unguwa a wannan yanki.
Ni dai na san wannan yaro shi kansa mahaddaci ne na Alƙur'ani, ubansa ma kuma mahaddaci ne na Alƙur'ani, ko ba haka bane? To amma yaron nan, ni abin da nake gani ko kuwa a nake ji a jita-jita, an ce ya samu taɓi ne na ƙwaƙwalwa. Domin a nan unguwar akwai lokacin da irin abokansa matasa suka yi yunƙuri suka haɗa wani abu, suke ƙoƙarin su kai yaron nan asibiti, sai baban yaron nan ya ce ai yana nema masa magani. Akalla dai ni dai yaron nan rabon da in gan shi ko mu haɗa mu'amala da shi, akalla na ganin zai kai shekara 8 ko 9. To daga ƙarshe ne kuma hakika ni da na ga bana ganin sa ba, abin da na ɗauka ko da ubansa ya kai makaranta ta allo.
To sai dai wani mazaunin wannan unguwar ta Shekar Ɗan Fulani da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma ya fallasa labarin rufe mutumin, ya shaida min cewar a iya sanin da suka yi wa matashin, ko kaɗan Ibrahim ba shi da wata matsala da za ta kai a rufe shi har tsawon wannan lokaci.
Eh to, magana ta gaskiya, wannan shine yunkuri na uku. Ba shi da wata ɗabi'a. Mu a iya sanin mu ma mun girme shi ma bai fi da shekara 1 ba ko 2, dan duk mun yi wasa da shi. Mu a iya sanin mu babarsa ba ta gidan, kuma duk wani yunkuri ita ma ta kuɓutar da shi, abin ya ci tara. Amma mu da shi da mahaifinsa ba mu san wata matsala ba, mu dai da muka ganta a waje tsakanin su.
Kun taɓa tuntuɓar mahaifinsa akan cewa ya kamata a sake shi kafin ku sanar da hukumomi?
Duk wani yunkuri da al'ummar unguwan nan suka yi a baya, ya ce ba abin da ya damu kowa, wannan ɗansa ne, in ma da wanda ya fi son sa to ba fiye sai dai biyo bayansa. Har yanzu ba wanda ya san dalilin da ya sa ya haka, shi kaɗai ya san dalilinsa.
A lokacin da yake rufe, a wane yanayi yake?
A mun je mun same shi a ɗakin da yake. Dama rahotanni da muka tattara mun samu cewa tsohon wannan shekaru da na ambata a nan yake kwana a yanayi mara kyau, yana cin abinci ne a kwano kamar dabba, yana zaune a biya fulo, ba komai, ko tafiya baya iya yi.
Rundunar 'yan sandan Kano da ita bakin kakakinta DSP Haruna Kiyawa ta ce tuni suka ceto matashin kuma yana asibiti, sannan suna ci gaba da bincike.
Akwai matashi mai suna Ibrahim Lawal, ɗan kimanin shekaru 35 da ke zaune a unguwar Fulani a Sheka a ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan Kano, wanda mun kuɓutar da shi a yau Lahadi 16 ga watan 8 2020, wanda yanzu haka mun ɗauke shi mun kashi babban asibitin Malam Aminu Kano da ke nan cikin garin Kano, wanda yanzu haka za mu sanar da ku mun samu bayanai.
A daidai lokacin da jami'an 'yan sanda na sashen kula da laifukan garkuwa da mutane a rundunar 'yan sandan jihar ta Kano suka isa gidan don kuɓutar da mutumin, mahaifin nasa baya nan, sai dai sun tafi da matarsa don ɗaukar bayani. Ko a ranar Juma'ar da ta gabata sai da jami'an 'yan sanda a jihar suka ce sun ceto wani mutum mai shekaru 37 mai suna Ahmad Aminu, wanda ake zargin kishiyar mahaifiyarsa da mahaifinsa suka rufe shi tsawon shekaru 7. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.